Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin abu ne ke son ya faru da ni? Shi gashi Samir na yi ma mahaifina alƙawarin akan zan share mashi hawaye in aure shi. Shi kuma Anwar shekaran mu 5 da shi har yau bai manta da ni ba. To, Allah dai ya hidda aya a rogo.
Awwal, lafiya ne? Na ka kasa bacci cikin dare kana ta tunani haka? Me ke faruwa ne?
Wallahi Salim, ina cikin matsala ne.
Subhanallah, me ke faruwa ne?
Wallahi akwai matsala ne.
Shi yasa na ce ka gaya min me ke faruwa ne.
Ai ka san budurwa na Yasira ko?
Eh, na san ta.
Wallahi wani abu ne ya faru da ita. Kuma duk cikin gidan nan babu wanda ya san abin da ya faru. Sai kai. Kai ma dalilin da yasa zan faɗa ma, saboda na san babu wanda zai iya riƙe min sirri a duk cikin gidan nan sai kai.
Menene ya faru da ita? Ina so in sani. Ka faɗi man, zan baka shawara mai kyau.
Ƙwace aka yi mata, kuma gashi ne aka kawo mu ƙwacen. Gashi kuma mahaifin yarinyar ya yi tsaye kyam akan magana.
To ya aka yi kayan suka zo hannunka?
Wallahi Yazid ne ya kawo min kayan da nufin in saida in yi wa budurwa na anko, kuma gashi ita ce budurwa.
Ok, yaya Awal, ni dai a nan guri shawara ɗaya zan iya baka, ka samu guri ka adana wa'annan kayan domin ko da wani abu kan dawo.
Gaskiya na gode, ƙanina Salim.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. My dear. Sannu da zuwa.
Yau. Yau sannu dai uwar gidan sarautar mata.
My dear, ga abinci.
Sweetheart, abinci? Masha Allah, na gode ƙwarai da gaske. Sai dai kash. Wallahi a ofis ɗin akwai taro da muka yi, kuma a wurin taron nan an kawo mana abinci mun ci mun sha.
Haba my dear, ya za ka ce maka abinci ka ce ba za ka ci ba? Ba zai yiwu, my dear.
A ce kin yi abinci ban ci ba. Ai ne haka ban yi miki adalci ba, ni karan kaina ban yi wa kaina ba. Ai adalcin da zan yi miki shine ki yi abinci in ci. Zan ci, ki dan zuba min kaɗan.
Bismillah.
To masha Allah, my sweetheart, sweetie na ta kaina. Sweetie na. Ina abinci da kika kawo min, wallahi ya daɗi ƙwarai da gaske. Kuma ni ina ganin kin cancanci a baki sarauniya masu girka abinci.
My dear kenan.
Duk ranar da ka samu da tafi ni iya girki, to ya kenan?
Haba my sweetheart. Me yasa zaki faɗi wannan magana? Hmm? Wannan kalmomin sun yi kaushi, gaskiya ban ji daɗin su ba ƙwarai da gaske.
My dear kenan. Allah ya baka haƙuri, ba na faɗa da wata manufa ba ne. Na san ka san maza ne wasu ba su da tabbas.
Haba sweetheart. Ba zan iya musanya soyayya ki da wata ba. Kar ki manta ke ce farin ciki na. Don haka ya za yi in yi sanadiyar rushewar farin cikin mu? Haba sweetheart, ba zai yiwu ba.
My dear, ni ma na faɗa ne kawai. Ka san matan nan yadda suke. Inda kake ɗaukan wankan nan kana fita ofis ɗinka, ka san mata za su iya liƙe maka su ce suna son ka.
Ko kewa? Ai my dear, bai yiwuwa a ce in fito waje in kalli wata. Ni da ke da kyau ma a cikin gidana, sai in hita waje in kalli muni. Ai baki sani ba ma ke sweetheart. Ai ni duk matan duniyar nan ni kallon ma da nake musu duk mazaje ne. Don haka sweetheart, ki kwantar da hankalinki. In dai dan ni ne, daga kanki ne na rihe ƙofa.
To na gode, my dear.
Kai, gaskiya ni fa wannan tsananin yayi yawa.
Ai ba ma wannan ba. Ka duba duk yawan mu dan wancan abincin aka kawo mana. Gaskiya wannan tsananin yayi yawa.
Me kuke yi nan gurin? Ku sauri ku kwaso mana.
Kai, ni fa ko a gida kare na wannan abincin baya cin shi. Ballantana ma ni.
Ya za a yi? Sai haƙuri kawai.
Wutar ba ta ci, ku kwaso nan gefe gefe ku je ku ɗora a saman wutar nan.
Allah fidda mu cikin wannan bala'i.
Amin. Gaskiya ina da damar zuwa gidan nan.
Kai kai kai. Zaga tun ɗazu don uwanka na aiki sai yanzu zaka dawo. Sai dai kama aiki.
Ai wuri fa alhamdulillah.
Gaskiya ne ciyaman, ƙwarai da gaske.
Alhaji, yawa. Yanzu gwabobin nan yadda suka ci gaba da 'ya'yan nan, to ya kamata a yi ƙoƙari a nemi feshi, a ci gaba da masu feshi saboda 'ya'yan su inganta.
Ba matsala insha Allah wa
Kaga ita shinkafan nan, ya kamata wannan feshin nan wanda muka samo na waje ɗin nan.
Gaskiya ne.
To a zo a yi
Koko. Eh, muna gidan gona ne, eh, da ni alhajin muke tare. Yanzu ake son gani na gida yanzu haka? To ga nan zuwa insha Allah. To Alhaji kaji.
To ba matsala, je ka ga ko su waye ka abu da A sanar To alhamdulillah, masha Allah.
Na gode. Na gode, to sai na dawo.
Kai, tsakani ga Allah, Allah kawo wani mafita.
Gaskiya ne, ba zan taɓa manta ba lokacin da muna makarantar Islamiyya, malamin mu ke gaya mun wata addu'a da ake yi ma damar mutum yana cikin masifa, insha Allahu idan yi addu'an nan zai samu mafita.
Gaskiya mafita muke nema. Muzaffar, ya kamata ka gaya mana wannan addu'a.
Addu'ar ita ce: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati wa aqlimni khairan minha. Ma'ana, daga Allah muke, gare shi za mu koma. Ya Allah, ka fitar da ni daga cikin wannan masifa, ka kuma canza min daga mafi alkhairinta.
Gaskiya mun gode, Allah saka da alkhairi. Kamata yayi mu dage mu dinga yin addu'a.
Ya Rabbi, ya Ubangiji, ka fidda mu daga cikin wannan kangi.
Amin ya Allah.
Assalamu alaikum Alhaji Jamilu.
Wa alaikum salam. Muhammad Isa Inuwa. Ka iso kenan.
Eh, na iso, Allah yi.
Barka da zuwa.
Ma na je gida aka ce kana nema na. Na zo gidanka ba kana, aka ce kana gidan gonarka. Shine na zo zuwa gidan gonar taka domin in ganka.
Dama yayana ne Alhaji Sabiu ya ban man sako gurinka saboda ya yi tafiya zuwa aikin hajji, yana cikin alhazan bana. Yanzu haka komai ya hannunta shi hannuna, ta ma wannan gidan gonan da gani duk ya ban man shi a hannuna nake kulawa da shi.
Alhamdulillahi, na ji daɗi ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya sa su je lafiya a dawo lafiya. To menene saƙon da ya ba da a bani?
Dama ya bar man sako ne akan maganar auren Samir da Fadila, saboda ya ce yana so a gaggauta yin shi.
Masha Allah, jiya mun magana da Fadila, ta nuna man cewar sun fahimci juna da Samir.
Faɗuwa ta zo daidai da zama kenan, saboda ni kaina Samir ɗin haka ya faɗa mani.
Alhaji Jamilu, yanzu me abin yi akan wannan hidimai?
Eh to, ni a gani na a gaggauta yin hidimar nan da wuri.
Gaskiya ne.
Yauwa, saboda ka ga yadda abubuwa suka faru a baya.
To yanzu shawara, wani lokaci ya kamata mu sa bikin nan?
Duk hukuncin da ka yanke daidai ne.
To Alhaji Jamilu, mu yi mai yiwuwa mu sa bikin nan sati 3.
To alhamdulillah, ni kaina na ji daɗin haka.
Hello, Alai Sare, kaska jikin nagge kuma da kasko muke so mu yi amfani gurin canza mata laba.
Aljan, hikayar ɗan tsako ba samun ba wajen tsayawa a cin, amma ba ji ba gani auren kurma da makauniya. Kan shiriri takka ta sa ka ɗinka mana aljihu a zani.
Alai Sare, idan ana cin ɓaure ba a tona cikinsa.
Hello, aljan, kuna ina ne?
Hey, muna nan gidan gonan Alhaji Babangida Bako, mun same shi yana hannunmu.
Ke gidan gona an samu alhajin nan a ciki, bura uban nan kai. To shikenan, bara mu ƙara so.
Ku ƙara so kawai, muna ciki.